Duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting 'yan Ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajan Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi? Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka
Wato jama'a, don girman Allah, ta ya arewa za a samu zaman lafiya? Ta ya arewa za mu samu zaman lafiya muna da irin wa'annan mutanen? Matsalar Rarara, da turanci kai da wallahi azin saƙonka sai ya fi tafiya. Ka san Davido baya jin Hausa, turanci yake ji. Ko zo in kashe ka baya ji da Hausa. Da a ce da turanci kai da wallahi da sai mu ce shi ka tura saƙon. Amma dai muna tunanin cewa ka turo mana ne don mu tabbatar da cewa fa ba ku shirya gyara arewacin Najeriya ba, kuma ba ku shirya ganin cewa abubuwan arewacin Najeriya ya zo ƙarshe ba. Asali ma da ku ake kashe 'yan arewan. Yanzu dan girman Allah, ba abun kunya bane ba ma ka kalli irin su Rarara ka ce ƙasar ku ɗaya? Ba abun kunya bane ba ma ka kalli irin su Rarara ka ga yana yaran ka ba? Ai abun kunya ne a tattare da kai. Idan kana neman annoba, idan kana neman annoba, idan ka sami irin su Rarara sun gama. To don uwarka Rarara, don uwarka, don uwarka, don ubanka, wannan taka hutun gwamma taka hutu, taka hutu. Ubangiji Allah ya sa, Allah ya sa 'yan kidnapping je su ƙara sace ta, su gaba da danginka na ka hutu da 'yan uwanka na ka hutu gabaki ɗaya su sace. Ni na rantse da girman Allah na rasa ma murtalan da zan yi wa Rarara. To don ubanka, irin wannan zanga-zangar irin ta ce ake yi, ake nuna duniya damuwa, tunda ku ba za ku iya ba. Wai har ka fito kana cewa wai tamkar ya ɗauki uwarsa ne ya je tsakiyar kasuwa ya kunce mata zani ya ce a zo a ɗaura mata. Haka ka faɗa fa. Saboda zunzurutun baka da kunya, baka da tausayi, baka ma san abin da zaka faɗa ba. Kuma asali tun da ake kidnapping a duniyar nan, na rantsa da girman Allah, babu wani dangi ɗaya ko ɗan uwa wanda aka sace na Davido, babu shi. Kar ka manta fa, Davido nan Bayarabe ne, Bayarabe ne. Asali ma Shehu Tinubu abokin Davido ne kud da kud, kud da kud. A yau Davido ya ce yana so ya ga shugaban ƙasa, wallahi zuwa zai ya gan shi nan take, amma kai dan uwarka baka isa ba. A yau Davido yana so ya ga Shehu Tinubu, da gudu zai gansa, amma kai dan uwarka baka isa ba. Amma saboda akwai ƙasa, akwai kishin yan uwantaka, akwai kishin ɗan ƙasarsa, akwai kishin da abin da ya samu ɗan uwansa kamar ya samu kansa ne. Amma haka ya je ya rubuta yana nuna duniya cewa Najeriya babu tsaro, 'yan kidnapping sun yawa. Amma kai da yake dan uwarka ne, an sace garinku, ana sata a Katsina bata tsira ba, an sace janaral a garinku, an sace ɗalibai a garinku, an sace uwarka, an kashe, an yanka, ba a san iyaka ba. Amma har yanzu zuwa kai kake kana cewa wai Najeriya akwai tsaro. Ubangiji Allah ya tsine maka Rarara, da kai da mabiyanka, da kai da duk masu biye biyanka masu tunani irin naka. Ubangiji Allah ya haɗa ku da annoba irin su ta Bello Turji. Allah ya sa a sace ku, a sace danginku. Davido fa, duk wannan fitinar da ake yi fa, ba fa ɗan arewacin Najeriya, ɗan kudanci ne. To da iri irin su Davido, su Very Dark Man, Allah ya kawo mana su arewacin Najeriya, a ce 'yan arewa ne, na rantsa da Allah da ba ma cikin wannan masifar. Amma da yake kai ɗan tsinanniya ne, kai wulaƙantacce ne, kai ka yadda uban kowa a kashe shi lafiya lafiya, zaka ja baki kai shiru, saboda ba uwarka a kashe ba, ubanka a kashe ba. Amma yau gashi ya zo yana buƙatar, baya shi abin da yake buƙata a bar talakawa su zauna lafiya, a je a yi satar, a yi satar, a ɓoye komai, duk wani abu a yi satar, a hana duk wani jin daɗin talaka na jin daɗin rayuwa a hana, amma dai a bar talaka da rayuwarsa ya zauna yi karatu. Amma kai dan uwarka, na farko ba titin ka samu ba, ba kwanciyar hankalin ka samu ba, ba wutan nefan ka samu ba. Kullun arewa abin da ya fito yau an jima daban, abin da zai zo gobe daban, amma kullun a haka ku is normal, saboda ba uwarku aka sace ba. Yanzu dan girman Allah, a haka muke tunanin cewa za mu tashi mu yi kishi mu gyara arewa? To ko ka tashi ka yi ihun, ka yi ihun ma, iri irin wa'annan su za su cire maka san abin a ranka. Ubangiji Allah ya haɗa ku da annoban su Bello Turji. Allah ya haɗa ku da kai da ire-irenka.
Allah ya sa duk irin abubuwan da ake yi, Allah ya kare waɗanda ba sa so. Ku da kuke so kuma kuke goyon bayan gwamnatin nan, ba kwa fitowa ku nuna duniya. Wasu sun fito suna fitowa suna nuna duniya, kuna kiransu da 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya juya hankalin 'yan ta'addan ya koma kanku. Ubangiji Allah ya haɗa ku, Allah ya haɗa ku da 'yan kidnapping da 'yan Boko Haram. Allah ya haɗa danginku da 'yan uwanku a cikin wannan masifa da ku kanku.
Davido a yanzu yanzu, fitaccen mawaƙin na kudancin Najeriya Davido, ya maiwa da Rarara martani akan kalaman da ya furta a kwanakin baya. A cikin kwana 1 zuwa 2 da suka gabata a baya dai, an ga wani bidiyo inda aka je fitaccen mawaƙin na arewacin Najeriya na siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda yake bayyana cewa Davido ya kunyata Najeriya, inda ya ɗauki matsalar Najeriya ya kai ta gurin da aka buɗe taron ƙwallon ƙafa na duniya. Ga wani bai san asalin abin da ya faru ba, Davido dai ya sa riga da ke ɗauke da sunayen yaran da aka bayyana cewa an yi garkuwa da su a can kudancin Najeriya, inda ya nufi bikin buɗe taron World Cup na duniya da wannan riga mai ɗauke da sunan waɗannan yara a jikinsa. Sai dai faruwar wannan abu ke da wuya, Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bidiyo inda ya soki Davido da cewa ya ɗauki matsalar Najeriya sannan ya tallata ta ga duniya. Wannan tamkar zubo da Najeriya kima ne a idanun duniya. A cikin bidiyon hallau an ji Rarara yana cewa lokacin da aka kama mahaifiyarsa, Atiku Abubakar, ma'ana tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wanda yake neman takarar shugabancin ƙasar a yanzu, shi ma ya fito ya yi magana akan kama mahaifiyarsa da aka bayyana cewa an yi. Sai dai a cikin jawabin nasa, Rarara ya bayyana cewa furta kalma an kama mahaifiyarsa ba taimakon kama mahaifiyar ta sai ba, face dai ƙara tsananta matsalar, inda ya bayyana cewa jim kaɗan bayan maganar Atiku akan maganar kama mahaifiyarsa da aka yi, wannan al'amari ya ƙara ta'azzara, inda ya bayyana cewa waɗansu masu garkuwar daban sun fanshi mahaifiyarsa, yayin da aka bayyana cewa an yi shiru, ma'ana an fanshe ta domin ƙara linka kuɗin da aka bayyana cewa Rarara ya kawo. Sai da wayewar garin wannan rana aka tsinci wani posting a shafin Trust Media X, ma'ana handle ɗin shi mawaƙin kudancin Najeriya Davido, inda ya wannan jawabin da Hausa ɓaro-ɓaro. A cikin jawabin, Davido ya bayyana cewa Rarara ba shi da ilimi da zai tsaya yana yin jayayya da shi, inda a ƙarshen kalaman nasa ya kira Rarara da useless. Zuwa yanzu dai dandalin sada zumunta ya ɗauki ɗumi, yayin da wasu ke bayyana cewa abin da Davido ya faɗa kan Rarara gaskiya ne, yayin da masoya Rarara kuma ke ƙoƙarin kare mawaƙi suna bayyana cewa abin da Davido ya yi bai kyauta ba. Amma shin kai a ganinka, shin abin da Davido ya faɗa gaskiya ne, ko kuma abin da Rarara ya faɗa akan Davido cewa yana tallata matsalar Najeriya a duniya, wanne ne gaskiya? Ka bayyana ra'ayinka.
Idan aka gama duk wannan hayaniyar da ake game da Rarara, za mu koma mu face reality. Yaya zargin da ake yi wa Abdulaziz Yari, ya me ake ciki? Menene abin da EFCC suka tsaya akai? Bincike ya ci gaba kenan, na farko kenan. Na biyu, ya issue n protest mu a yau? An gayyaci Sadiq Sani Sadiq ofishi ko DSS ne kowa ba mu da tabbatar ba. Me ake ciki? Akwai wanda yake da labari game da me yake faruwa? Mu dawo mu ci gaba da reality. Mu dama mun faɗa, a gama hayaniyar Rarara, abin da suke so mu manta kenan. In an gama za a dawo a ci gaba da kan abin da muke. Wannan protest din sai mun yi shi insha Allah, sai an yi shi. Ku gama duk abin da za ku yi, ku je ku dawo. Rarara, ka gama trending ɗinka, mun san distraction ka zo ka kawo mana. Ka gama distracting ɗin, za mu dawo mu focus. Ba za mu taɓa manta ba wannan karan, ba za mu manta ba. Kuma Kanawa, a wani abin da har yanzu na lura da ku, kun sa siyasa yana so ya mantar da ku. Ina yaran da suka je suka kashe mata da 'ya'yanta a Kano, aka kama su, har yanzu ba a sake ji ba? Me yasa? Me ake jira ba yanke musu hukunci ba? Me Abba Abba yake jira, Abba Gida Gida yake jira bai yanke musu hukunci ba? Ku holding ɗinsu accountable. Yanzu ne lokacin da ya kamata ku ɗauko wannan magana, yanzu ne lokacin zaɓe. Bloggers, a dawo da wannan magana, kar ku yi wasa, ya dawo. Bare yiwu ana zalunci ba a hukunta azzalumai kuma kana tunanin wai mu wanda a ci gaba da zama safe a kasan ba. Bare yiwu ba. Dole in ana hukunta azzalumai shine da a samu zaman lafiya, shine da a samu tsaro, shine gaskiyar magana. Abin da ka yi gagar gwamnatin kenan, hukunta masu laifi. Wasu ƙaramin minista ya fito yana cewa wai yan adawa su suke da alhaki akan rashin tsaro a Najeriya. Me ya hana ku hukunta yan adawan? Ku kamo su, ku zo da hujjoji, ku rubatar da su, mu ga hujjoji, ku hukunta su. Me yana tsoron yan adawan kuke yanzu? Eh, kun iya kashe party, ku je ku saka sauran other parties a gaba, kuna ƙoƙarin ku da one party system. Duk wannan ba kun iya wannan ma yan adawa. Harkan tsaro ne ba ku iya ba. Harkan tsaro ko za a yi yaya, ku za mu ci gaba da blaming gwamnatin APC da kuma gwamnati bara ku ne akan mulki. Responsibility ɗinku ne ku je ku yi duk abin da za ku yi domin kawo tsaro. Wannan magana da kuke, maganan banza ne, maganan banza ne. Kuma protest kan sai mun yi shi. Dama muna jira ne ku gama wani ainihin kurarara. Ba za mu taɓa manta da wannan ba, ba za mu. Duk wani blogger, influencer ya koma ya kafa wayansa da kamera ɗinsa ya dawo maganan da muke na protest ɗin nan. Ba mu manta ba, kuma ba za mu taɓa manta ba. Shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato duk duniya fa ba inda aka raina wa talaka hankali, aka raina wa ɗan ƙasa hankali irin arewacin Najeriya.
Kai gwamna Dikko Raɗɗa, kakkare yana mana hankali mana. Kai sojoji, kakkure yana mana hankali mana. Kar ku ga cewa idan mun daina ce muku 'yan daudu fa, ku yi tunanin cewa kun shawo kanmu. Na rantse da girman Allah, yanzu muka fara gaya muku 'yan daudu, muddin ba ku canja halinku da kuma fitowa akan abin da kuke yi ba. An fito an sace janar, wanda abun kunya ne a tattare da ku a duniyar fikira, ko kuma ce a duniyar tsaro ma, a ce an zo an kashe janar ɗin sojoji mai ritaya, kuna kallo, ba ku yi yunkuri ba har sai da aka kashe shi. Bayan an kashe shi ɗin ba, kawai sai gani muka yi an dawo da gawakin shi gida. Saboda zunzurutun raina hankali, ya ma aka yi a karɓo gawarsa? Me yasa da aka je karɓo gawarsa ba a ce ya aka yi aka ceto gawarsa ɗin, ya aka yi har aka dawo da ita gida? Saboda zunzurutun ku raina mana hankali. Yanzu kuma wani ɗan raina hankali na biyu kuma kuka zo kuka ce wai kun je kun kwato matarsa, sai kuka nuna mana mata kaɗai, bayan a bidiyon baya akwai jama'a da dama, mutum sama da mutum 10 ne aka haɗa da wannan matan a ɗaure a kaca, a ɗaure a kaca. Sai kawai matan mai gani a cikin jini, ba mu ga sauran ba, amma kuka ce an je an yi gumurzu an kwato ta. Wannan kaɗai ya isa ɗan arewa ya gane cewa duk munafurcin da ake yi akwai gwamnati a ciki. Na rantse da Allah, gwamnoninku su Bello Dikko Raɗɗa da kuma 'yan daudin sojojinku, wallahi su suke kashe ku. Wallahi ku daina zargin kowa, su ke kashe ku. Wannan rashin hankalin ma ya wuce tunanin mai tunani. Kun kawo mana gawa, bayan gawan nan fa a wajen wanda ya ce yana buƙatar kuɗi yake, kuma mu san yadda aka yi aka sake sa ba. Kawai gani muka yi an je an ɗauko gawa, an zo an yi jana'izarta. Abun kunya, ba a faɗa mana ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi ba. Yanzu kun kawo mana mace a kwance a cikin jini, kun ce kun yi gumurzu kun kwato ta. Sannan kuma a jikin matan nan fa akwai mutane sama da mutum 10 a jikinta. Su suna ina? Su suna ina? Tambayan ku muke yi, suna ina? 'Yan ta'adda, 'yan daudu, wanda da ku kuke kashe dangin kuke kashe 'yan uwanku. Allah ya tsine muku albarka. To ku yi mana ƙarin bayani akan wa'annan wayanda suke ƙasan nan. In kuma zuwa kuka ba da kuɗi kuka karɓo uwar, sannan kuka ce kun fafata, ku fito ku gaya mana. Su kuma sauran idan suna ɗaure, ku fito ku gaya mana ba za ku iya ƙwatar su ba. Ƴan uwansu da danginsu su nemi kuɗi su je su kai su. Saboda haka mu ma fidda rai da ku. Mu fidda rai ma cewa akwai sojoji a Najeriya, akwai wasu wai masu tsare ƙasa, akwai wasu wai masu tsare talakawa, akwai wasu wai an ba su kaki, an ba su bindiga, an ba su. Mu ma fidda rai, kawai talaka ya nema kansa mafita. Saboda haka 'yan daudu ba su iya kare su za su yi ba. Kakkure na mana hankali mana.
Abin da ya sa ban sa hoto ba, saboda ba na son attention ne a kai, ko ba gaskiya ba. Mun tashi mun ga bidiyo din Davido, Davido ya fito yana zagin, mun tashi mun ga bidiyo din Rarara ya fito yana zagin Davido, saboda Davido ya je da sunaye na malamai da ɗaliban waɗanda aka kashe, wanda aka kwashe a Oyo zuwa Amurka a buɗe World Cup, shikenan yayi laifi. Wai Rarara ne ya fito yana ce mai Davido wai jahili ne. So muhalli shahid ɗin, abu biyu zan yi magana a kai. Na farko dai, shi Rarara ya yi wannan bidiyon ne na farko saboda ya karkatar da hankalin mutanen arewa a koma kan shi a caccake shi, tun da ya ga yanzu mutane sun mai da hankali akan batun tsaron nan. Abin da ya sa ya bidiyon kenan, a mai da hankali akan shi, a daina magana akan tsaron, sai a dawo ana magana akan shi, akan yan fim. Na biyu, ya yi bidiyon nan ne don a raba kan mutanen Najeriya, 'yan kudu su fara zagin mutanen arewa, tun da Rarara ɗan arewa ne ya yi irin wannan magana, za a ce duk ra'ayin problem ɗin a arewa take, kuma mutanen arewa ba su a yi maganan. Yanzu abin da kawai 'yan kudu za su ce kenan. Abin da kuma nake so ku gane, Rarara jahili ne, daƙiƙi ne, jahili ne, yawwa, bai da ilimi, bai ma san meye gwamnati, bai san komai ba. Wa'inda suke fim ɗin ma sun fi shi sanin yadda harkokin gwamnati take tafiya, sun fi shi sanin yadda harkokin siyasa ke tafiya, wa'inda suke fim ɗin, wanda suka je inda suke zuwa tare da shi. So kar ku ba shi attention, ku yi watsi da batun shi, kwalla kawai ku wuce, kar ku kafe shi, kar ku ce komai a kai. Burin shi kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Kuna ba shi attention, batu ya ƙare. Ta yaya ma Rarara za ka haɗa kanka da Davido? Shi inter
Wato jama'a, wannan abin yana matuƙar ban mamaki. Duk wanda ya zama gwamna a jihar Zamfara sai ya zama mara tausayi, mara tausasawa, mara iya magana ga talakawansa. Kuma abin mamakin, gaba ɗayansu babu ɗan cikin Gusau, duk 'yan ƙauye ne. Tun daga kan shi Shinkafi zuwa Yariman Bakura, Abdulaziz Yari, Matawallen Maradun, da shi wannan Dauda Lawal Daren da yake wannan mummunar magana. Ana tambaye shi cewa an sace dattijai sun je yin sulhu da 'yan ta'adda. Shin me zai yi? Aka kuma wani yunkuri suke dan karɓo su? Yake cewa mun aike su. Ba ku aike su su je su yi sulhu ba, amma kun ba su tsaron da za su ji ƙarfin gwiwa da ba za su yi sulhu da wancan 'yan ta'addan ba.
A jihar Zamfara kadai akwai garuruwa sama da 500 an tashe su, ba sa ƙauyuka, ba sa garin yanzu, an kore su. Wasu an hana su noma sai sun ba da haraji, wasu ko sun ba da harajin sai an zo an sace 'yancin garin su. A hakan kana cewa ba za a yi sulhu ba. Da kun ba da tsaro, kun tura jami'ai, kun tura kayan aiki na gasken gaske, ta yaya za su je su sulhu da ta'adda? Haba mai girma gwamna, a jihar ka ne fa jijiyan nan wani SP wanda ya kware ɓangaren warware bamamai aka dana musu bam ya tashe su. Shin bamamai nawa suka tayar mutane suna tafiya a hanya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku duba magana da shi kansa Matawalle cewa wai a rashin tsaron nan kawai Allah ne zai iya maganin su, ba su iya ba a matsayin su na ministan tsaro kuma dan Zamfara. Ku duba shi kansa Abdulaziz Yari din, kwana kwanan ake zargin sa da badakarar wani ɗanyen gwal wanda zargin ya cika media. Yariman Bakura shi shinkafa duk me suke yi ko da yaushe kullun zara kuɗaɗe kuke a matsayin tsaro. To dole ne ku biya wannan kuɗaɗen, ku je ku karɓo wannan mutanen, tunda ba za ku iya karɓo su da ƙarfin tsiya ba kuma ku kasa daƙile su. Za mu fara bidiyo akan wannan ƙarshen ƙungiyar mu ta Arewa Media Youth Movement har sai an kuɓutar da dukkan wanda ke hannun masu tsaron mutane insha Allah. Jama'a, taya mu share.
Wato a arewa ne kawai zaka ga mutum ya tashi mai hankali, kana tunanin yana da hankali, yana da nutsuwa, kuma mutumin kirki ne, amma issue ɗin siyasa na zuwa sai kaga ya zama bulukumi, ya zama shashasha. Idan ba shashasha ba, ta yaya zaka ce wai siyasa wai ra'ayi ne? Ka san me ake nufi da siyasa ra'ayi kuwa? Abin da yake da alaka da cinka da shanka da zaman lafiyanka da karatun 'ya'yanka da lafiyarsu da kamar a ce basic amenities, kuma ka ce wai wannan abun wai ra'ayi ne. Ra'ayi? Anya mutumin da zai shugabanci yanayin yadda neman kuɗinka zai je, yanayin zaman lafiyanka da abubuwa, kuma ka ce wai ra'ayi ne? Anya, anya wannan maganar magana ce ta masu hankali kuwa? Irin su Rarara da wasu da yawa daga cikin wanda suke supporting ko fatan Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba, mostly za ka samu irin wannan tunanin ne da su. Sai mutum kawai ya tashi sai ce ma ai siyasa ra'ayi ce. To ball ne? Kamar ni ne yanzu kawai ce ma ni dan Real Madrid ne, ko kuma in ce ma ni dan Barcelona ne, ko kuma ni dan Arsenal ne. Wannan shi ake kira da ra'ayi. Amma shugabanci yana da alaka da rayuwarka kai tsaye. Ta yaya zaka ce wai wannan abun wai ra'ayi ne? Malam, ba ra'ayi ba ne. Dan arewa, ka farka, siyasa ba ra'ayi bace. Siyasa mafita ake nema, waye zai zo ya yi abu da zai dace, at least ko a cikin azzaluman 'yan siyasa ne, waye yake da dama dama. Idan kai supporting din wai Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba, to kai tunanin ina makomar rayuwarka daga yanzu zuwa 2031.
Matasan Najeriya, idan ba ku tashi ko kwaci 'yanci ba, hakanan za ku ci gaba da rayuwa cikin bauta kamar yadda iyayenku suka rayu a cikin bauta, a cikin ƙangin bala'i da musiba. Ana amfani da kalmar cewa yara manyan gobe, sannan kuwa matasa ƙashin bayan al'umma. To wace al'ummar? Kuna nufin banda al'umma arewacin Najeriya, banda al'ummar Najeriya, al'ummar wata ƙasa ne kaɗai matasa ke ƙashin bayan ku? Kar ku manta, duk wani ɗan shekara 50, 60, 70, rayuwar shi ta riga ta ƙare. Idan ta yi kyau a baya, da wancan za a lissafa shi. Idan ta lalace a baya, da wancan hukuncin da baya za a mashi amfani. Amma ku sani, ka ci gaba da zama bayan kana da shekara 20, 25, 30, 35, 40, 45, kana jiran wai gobenka da za ta zo wadda za ka gasgata bayanin cewa ku ne ƙashin bayan al'umma, to tabbas wannan yaudarar kai ne, sannan kuma mai da kai baya ne, sannan kuma rashin fahimtar kai ne, sannan kuma rashin yi ma kai tunanin da ya kamata ne. Ku sani cewa dattijan da ake buga misali da su a wa'innan kwanakin, wa'inda muke kira mu ce babu wani yanda isa ya goge tarihin su a halin yanzu, wato irin su Sa'adu Zungur, irin su Malam Abubakar Imam, su Sir Abubakar Tafawa Balewa, Sir Ahmadu Bello Sardauna, Malam Aminu Kano da sauran ire-irensu. Wa'innan mutane fa sun yi amfani da ƙuruciyarsu ta shekara 25 zuwa shekara 45 ne domin su kafa ɗanbar tarihin da har yau an kasa turewa, sannan kuma gajimare ya kasa rufewa. A halin yanzu ina so in gaya muku cewa ba ku da wani zaɓi, matasan arewacin Najeriya, sama da ku fito ku kwaci 'yanci, saboda kuma 'yanci ba a miƙa shi ta daɗi. Ku tuna yadda aka yi a South Africa, su Nelson Mandela sun tashi sun ƙarar da rabin ƙuruciyarsu a gidan kurkuku. Nelson Mandela cikin shekara 50 na farkon rayuwar shi ya ƙarar da shekara 25 a gidan kurkuku. Wannan ya ishe ku ganin cewa ta zama aya, saboda hatta a halin yanzu, tun daga mutuwar Nelson Mandela, tarihi a yankin Afirka da baƙaƙen fatan duniya ya kasa mantawa. Mutuna tarihin 'yan mazan jiya wa'inda suka yi aiki da gwagwarmaya babu dare babu rana. Ina Malam Ali Dogo, wanda matashi ne ko da ya mutu ba tare da ya tsufa ba, amma har yanzu tarihin shi ya kasa gogewa a taswira da tituna a arewacin Najeriya. Sannan kuma Tarihin sarautankata da dattaku, wanda ana buga misali a matsayin matashi dattijo irin shi na farko a yankin arewacin Najeriya. Allah ya gafarta mu Ali Dogo. Irin wa'innan su ne matasa da ake kira matasa. Kar ku manta, yawan shekaru muddin babu nagarta asara ce kam tamkar tarin dusa. Sannan kuma 'yan ƙananan shekaru cikin cokali cike da nagarta da dattaku da sadaukarwa zinare ne wanda ya fi ƙarfin azubar. Ɗan arewacin Najeriya, mu tashi mu farka mu kwaci 'yanci, domin 'yanci ba a ba da shi ta daɗi, sai an gwabza. Wasu za su rasa rayuka, wasu za su rasa 'yanci, wasu za su rasa dukiya, wasu za su yi gudun hijira. Wannan shine asalin gwagwarmaya. Gwagwarmaya ba ta rago bace, gwagwarmaya ba ta mata bace, gwagwarmaya ba ta lusarai bace. Mu tashi mu kwaci 'yanci, ko kuma wa'annan mutanen azzaluman tsofaffin kuraye su hallaka mu kamar yadda suka hallaka goben iyayenmu da kakanninmu. Ni dai abin da kawai zan iya cewa shine, goben da ake cewa ta matasa, to yau ne. Sannan kuma dogon zangon da aka daɗe ana kira na cewa ƙashin bayan al'umma yara manyan gobe, to yau ɗin ta zo. Saboda haka mu tashi mu kwaci kanmu da kanmu. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya.
Suna ta kiran Sadiq Sani Sadiq, sun gayyaci Sadiq Sani Sadiq domin ya zo ya musu karin bayani akan zanga-zangan da yake shiryawa. Wato jama'a, duk lokacin da ɗan arewa ya yunkuro zai nemi yancinsa, sai an yi yunkuri an yi inflicting wani tsoro domin a dakatar da su. Nan Very Dark Man tun yana China, yana ƙasar waje, mai magana da yawun bakin shugaban ƙasa ya ce idan ya zo za a kama shi. Amma mai Very Dark Man, da yake mutanen sun san yancin, sun san kansu, ya shigo ƙasar nan ya wuce da zanga-zanga kusan kwana nawa. Yanzu haka yayi nasara ma, ya haɗu da gwamnan jihar Oyo, wanda sai da ya musu jawabi kai tsaye, ba a kama shi ba. Amma dan arewacin Najeriya ya fito ya ce zai yi zanga-zanga. To yanzu yan comment section, a nan ne za mu ga amfanin ku. Ina influencers da kowa da suke cewa suna tare da Sadiq Sani Sadiq domin za su ga mara mai baya, dan ya ce idan ba a ji sa ba yau zai tafi wurin su, to yana tare da su. To ina so ku tura mu wannan bidiyon, kowa ya zama a ready cewa Sadiq Sani Sadiq yana hannunsu. In dai ya tafi wurin kuma sun riƙe shi, yana tare da su. Saboda mai ana so a sa muku tsoro kar ku zo kwaci yancin ku. Sa harkar ilimi, harkar wani abu aka mai da mu baya, domin idan irin wani abu ya taso, kan mu san yancin mu, kar mu san ina yake mana ciwo, kan mu san abin da yake damu mu. Ku tura mana saƙon, duk mutanen mu su zauna da alert cewa Sadiq Sani Sadiq in ba mu ji shi kwana 2 ba iya tare da su, domin mu san ina ne dare wannan, sai ina muka dosa. Nan ne za mu tabbatar cewa yan arewan, shin zuciyanku ya mutu ko zuciyarku tana nan? Duk inda kuka yunkura za ku yi abu. Very Dark Man nan ya gama zagayen shi, ba abin da aka masa, wanda ma musamman aka ce in iya shigowa za a kama shi. Shi Sadiq Sani Sadiq me yayi? Faɗa ya ce za su zo su nema ma kansu yanci na yaran da aka sace, na irin abubuwan da ake yi, na irin wannan insecurity. Shi kenan, wanda constitution ya baka dama ku ce an har ya wallafa a fitness an gayyace shi. To za mu tabbatar da halin mu yan arewacin Najeriya. Wannan shine, Allah sa mu dace, kuma ba abin da zai faru insha Allah. Barista ya ce da ka nemi agajinsa da ya taya ka tura sakonka cikin sauƙi, tun da kai daƙiƙi ne, dan irin caption din na turanci baka iya rubuta ba. Ko muna iya tura masa sakonka, amma ba za mu duk da na san daga nan zuwa safe yan kudu za su fara maka raddi, saboda me? A cikin sa akwai masu dan jin wasu, amma matsalar na da su sai mun tana makaman yaƙin mu, saboda irin fahimtar da za su maka, za su mana jimla ne, su mana jami'i. Wato Dauda, tun daga zuri'a ka, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya, kai har zuwa lahira, idan ana zuwa World Cup, wallahi a zuri'an ku ba ku zuwa inda Davido ya je wannan display din ba, ba za ka iya ba. Wanda idan wannan saƙon ya kai wa Davido, baka da wannan classic class din ma da level din da Davido zai mai maka da martani. Sannan wannan kuɗin mu da aka ɗauka, hakkin mu da aka ɗauka na yan Najeriya, aka ji aka karɓo uwarka lokacin da aka sace ta, Allah ya isa, wallahi ran tashin alkiyama sai mun yi sabi da kai a gaban Allah, sai an biya mu hakkin mu. Ko da ya rage shine tsirar ku, mu sai an ɗibi zunubin mu an ƙara muku. Wallahi sai mun yi dragging ku so kun ki shiga sai hakkin da namu kai. Idan kai ma baka yafe ba, ka sa mana a comment section. Hatta ƴaƴan ƴaƴan mu wallahi sai an kasafta, su ma suna ciki, saboda me? Wannan jinin namu yana wanda za su zo duniya yana tattare da mu, saboda a cikin hakkin mu aka je aka karɓo uwarka, wanda kake zagin Atiku yanzu akai. Iya irin ƙoƙarin da Atiku ya maka, wallahi da ka ji kunya a duniya, ballantana ka ji lahira ka kunyata a wajen Allah. Tun a duniya Allah ya kunyata ka, ka ci gaba. Ina mutanen ka da ake kashewa kamar dabbobi, ake yanka su, ake musu fyaɗe, ake tada ƙauyuka, ake ƙona ƙauyuka, ake mana bidiyo ana tura mana muna gani, ka ce wai ba komai ake yi ba. Kar ka damu, insha Allah duniya ta ishi kowa. Mutuwa ko a daren nan Azra'il na iya ɗauke ranka. Da ina da Allah subhanahu wataala kenan, sai ya ɗauke dukkan mu. Yanzu ni da nake bidiyon nan ma ban ma san kunan da minti 1 zan karawa haka kai ma. Da ina da Allah kenan, Azra'ilu minti duba ko ubanka waye, har ta a cikin bilin an ɗauki rai. Yar'Adua yana nan aka ɗauka, Abacha yana can aka ɗauka, nawa a suna cikin bilin aka ɗauka, ballantana kai a banza a banza wanda kake Kano a gida a zaune.
Ka jira sakamakon Ubangiji, ka jira ran da Allah zai kama ka. Wannan shine. Allah sa mu dace. Ba dan sake yin bidiyo akan ka ba. Dan Allah kuma sharing da posting bidiyon nan domin isa ga Dauda. Wannan shine. Allah sa mu dace. Banda kuri da cika baki ba abin da yan arewacin Najeriya suka iya. Zamu kaza, kaza, amma ba ku iya yin komai ba. Yanzu ku duba VeryDarkMan ya ɗibi tawagarsa daga Abuja zuwa Oyo nan Ibadan, inda immediately suna isa suka fara zanga-zanga akan kwaltan, yayin da aka siya wasu matasa yan garin suka fara harbin su, suka fara jifan su, yayin da su VeryDarkMan suka yi kukan kura, suka tinkare, suka kore su. Still ba su yi bishe kuma ba su gaza ba. Da safen nan suka tinkare gidan gwamna, gashi nan tsaye, gashi nan tsaye da gwamna, gwamna na musu jawabi. Ko a haka ba su yi nasara ba. Amma ma ga mutanen mu nan a jihar Maiduguri, da same da aka ɗibi wannan yaran a jihar Oyo, ranar su ma aka ɗiba har da yarinya 'yar shekara 2 a cikin su, amma shiru kake ji. A jihar Maiduguri ne wanda suka fito zanga-zangar lumana aka ɗibe su aka yanke mu shekara 5 5 a gidan yari, ba abin da kuka kuma tare ku fito wannan zanga-zangar da su. A jihar Maiduguri ne yan Boko Haram aka ba su Qur'ani wai sun tuba, su rantse ba su ƙara yi ba, yayin da wanda suka fito zanga-zangar lumana ba wanda suka kashe, ba makamin da suka ɗauka, ba abin da suka yi. Duka arewacin Najeriya, Allah, wannan takaici da yake a dawo arewacin Najeriya, kar ka sa ya zama sanadiyar ajalin mu, don wallahi wannan takaicin yayi yawa. Ba arewa ba ne matsalar arewa, a'a, yan arewan su ne matsalan arewan. Wannan shine. Allah sa mu dace. Ya kamata ku gane lokaci da idon ku zai buɗe. Wannan shine. Allah sa mu dace.
An zo gurin, an zo daidai inda zan iya tura sako na ga NSA, Malam Nuhu Ribadu, wato mai bawa shugaban ƙasar Najeriya shawara ɓangaren tsaro. Da nake gani a Facebook, shafin DW Hausa, suna cewa shi Malam Nuhu Ribadu yana faɗa wai matsalolin rashin tsaron iyakokin Najeriya nake ƙara ta'azzara rashin tsaron da ke addaba arewacin Najeriya. Shin me dalilin da yasa ba za ka je ka zauna da shugaban ƙasar Nijar, shugaban ƙasar Chadi, shugaban ƙasar Kamaru, shugaban ƙasar Benin, ya haɗin gwiwa na dakarun tsaro a tabbatar da tsaron ba? Mun ga yadda shugaban da sojojin Chad suka tunkaro 'yan Boko Haram, amma suka samu bodin Najeriya a wangale suka dinga shigowa, su kuma suka daɗa su. Mun tuna lokacin a Janar Buhari, wanda har jiragen sojojin Najeriya, wato Air Force, suna iya zuwa su sauka a cikin Nijar in za a kai hari ko za a yi wani abu daga ciki suke tasowa su kawo hari kuma su koma. Kuma idan 'yan ta'addan nan sun zo su cikin Nijar, 'yan sojojin Nijar suna iya daƙile su, su kama su. Mu man an koro su daga can, za mu kora su. Kuma mun ga yadda aka dinga kama masu safaran makamai daga Libya suna shigowa ta cikin Najeriya in za su shigo cikin Najeriya, gwamnatin Najeriya ta dinga taimaka mana kan wannan abu. Yanzu me ye dalilin da yasa kuka bata dukkan wannan dangantaka, kuma kun ki ku gyara, kuma a hakan kun zo kuna cewa wai rashin tsaron iyakoki ne? Shin kuɗi ne babu, ko kuma isasshen jami'an tsaro ne babu, ko kuma durƙusawa wada zai zama gajiyawa? Waɗannan ƙasashen gaba ɗaya da lissafin ku, jiran Najeriya suke ta zo su ce musu ku zo a haɗa kai a tabbatar da tsaro. Mu ne din har yanzu muka ƙi. Da haka Malam Nuhu Ribadu, dan girman Allah ka tashi ka yi abin da ya dace. Kuma ina ƙara tuna maka, har yanzu fa Abba Kyari yana can a prison, ba a fitar da shi ba. Kuma kai ka san wane ne Abba Kyari, domin kuma ɗan sanda ne, kuma ka san irin abubuwan da ya ƙasar nan, kuma ka san bayan riƙe shi da aka yi a prison irin yanda waɗannan masu da mutane da harkar banditry ta ƙaru, saboda shi kaɗai ne ke iya zuwa ya daƙile su. Ka kira shugaban NDLEA, Janar Buba Marwa, ku tattauna, ku yi da yadda za ku yi a saki Abba Kyari, a bashi kayan makamai ya shiga cikin dazukan nan, a yi kwaf ɗaya a gama da dukkan wanda ya riƙe makami a hannunsa. A taya mu sharing dan Allah. Abun kunya ya ƙare ga mu 'yan arewa. Dan Allah ku duba wannan bidiyon. Ai ko ba a ce masu wane ne ba, ka san 'yan arewan mu ne. Wannan mutumin VeryDarkMan ya fito zanga-zanga yau domin kwato 'yancin arewacin Najeriya, domin mu ne matsalar tsaro ta fi addaba. Amma ka duba, wani aiko masa 'yan daba, wai 'yan daba aka aiko. To da yake shi zuciyarsa tsayayya ce da shi da mutanensa, maimakon su gudu sai suka juya suka tinkaro wannan 'yan daba, suka tinkare su, suka rufa su. Ku duba yadda suka gudu. Sai da suka kora su, sai da suka tinkara su, suka tabbata sun kora su, kuma suka dawo suka ci gaba da zanga-zangar salin alin. Wai me ke damun 'yan arewan mu ne? Ba za ka iya nema kanka haƙi ba. Ga mai nema maka ya zo yana yi, lokacin ka goya masa baya, wai shi za a baka 1,000, 2,000, 3,000, wai ka zo kore shi. Kai!
Wannan abin da Davido ya yi a wajen performance waƙar World Cup ɗin nan ya matuƙar ba mutane mamaki. Hasali ma bamu taɓa tsammanin ganin haka a gurin Davido ba. Wato guys, Davido ya je ya yi performance na ceremony na World Cup ɗin nan da za a buga na 2026, wanda a zuwa wannan World Cup ya yi amfani da wata riga da ya yi amfani da ita wajen rubuta sunayen duka kidnap people ɗin da aka yi, kusan student da aka kidnapping da malamai da teachers, aka yi rubuta sunayensa a jikin wannan riga, wanda an ɗauka cewa ado ne, amma ya yi hakan ne domin ya nuna wa duniya cewa Najeriya tana cikin damuwa. Haka ya yi amfani da wata riga sak irin wacce Michael Jackson ya yi amfani.
Da ita a lokacin shi tun kafin ya mutu. Akwai wani waƙa da ya yi, "They Don't Really Care About Us" or something like that. Ya saka sak irin rigan nan haka, ya posting a Instagram nasa, kuma ya posting wannan waƙar Michael Jackson din. Wato duk wanda ma ya ga cewa Davido ya performing bai gane mene amfanin wannan riga da ya saka ba, idan ka kalla post din shi za ka gane me amfanin da yake nufi da wannan abu da kuma saƙon da yake ƙoƙarin tura wa duniya na cewa gaskiya abubuwan da ake a Najeriya yayi yawa. An kidnapping student da dama wayanda har yanzu shiru ake ji, babu magana a kansu. Amma Davido fa ya bada mamaki. Ban taɓa tsammanin cewa za a ga irin wannan abin a hannun shi ba. Duniya ya nuna wa karanka takab cewa ga irin halin da Najeriya take ciki, saboda wannan riga nashi da yasa a kowane ɗigo ɗaya da ka gani a cikin wannan riga ya saka suna daga ɗaya daga cikin wayannan wayanda aka ɗauka ɗin nan. So bana tunanin cewa kaf musicians na Najeriya akwai wani ne taɓa fitowa ya nuna damuwar Najeriya. Davido kuma ya yi haka. Shout out to Davido 001 kenan. Gaskiya wannan abin ya burge ni. Kai ko baka yin Davido ma, dole zaka so shi domin wannan abu da yayi. Ko da a ce baka san shi, zaka appreciate na cewa ya nuna like irin damuwar shi da halin da mutanen Najeriya suke ciki da kuma wayannan student da aka samu aka kwamushe. Allah ya kwato mana su. Sannan kuma Davido, mun ji daɗin wannan abin da kai.
Wato jama'a, na san dai zuwa yanzu kun tattanta baccin makaho. Rara rara dai ya kwato Hausawa 'yanci, ya gana wa Davido yake ko Davido ya gana mai azaba. Ya ba wa munafukan arewa wanda suke gudun yarensu, wanda suke ganin cewar wanda yake jin Turanci shine mai ilimi, wanda baya jin Turanci jahili ne. Sun raina iyayensu da kakanninsu. Na tabbata, na yi imani da Allah, cikin wannan masu zage-zagen cewar Rara baya jin Turanci, wani ubansa baya ji, in ubansa yana ji uwarsa ba ta ji, in uwarsa tana ji kakansa baya ji. Amma saboda tsabar bai san mutuncin iyaye da kakanni ba, yau Rarara dan baya jin Hausa, wai mutanenmu na arewa wai sun riƙe kalmar wai bawa na baya jin Turanci wai a matsayin abin zolaya. Wai hakan yana nufin wai kai jahili ne, wai kai za a wulaƙanta idan aka waye gari wai baka jin Turanci. Ai ba wani abun kunya a ce wannan ya zo ya manta yaren uwarsa, nonon uwa, yaren Hausa da muke alfahari da shi. Jama'a, kar ku manta, ƙasar da ta fi kowace ci gaba a duniya a yanzu ita ce ƙasar China. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ƙasar China ba a damu da Turanci ba. Yarensu suke yi, komai da yaren suke koya wa kansu, kimiyya da fasaha da yarensu. Amma mu saboda rashin sanin ciwon kai, saboda tsabar gidadanci da ƙauyanci irin na mutanenmu, wai ai Rarara baya jin Turanci, no English, shi kuma Davido baya jin Hausa. To yau da ya gashi Dauda Kahutu Rarara cikin kudurar Ubangiji ya kankarwa yaren Hausa da arewacin Najeriya mutunci. Yau Davidon ya da Hausa. Da so kuke Rararan ya tafi koyan yare, in ma baya ji ya je ya koyo yaren Turanci, ya je saboda yana zo ya magana da Davido. Ai zaren ba kala yaren ba ne. Ko yanzu kasuwar ta yi, wallahi dan koli ya ci riba. Rarara ya yi nasara akan Davido, akan kuma munafukan yan arewa. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Lalle yan arewa akwai aiki a gaban ku. Wai yanzu kana dan arewa, kana musulmi, kana Bahaushe, amma wai kana kallon wai yaren Turanci shine ilimi. Inna lillahi wa inna raji'una. Jama'a, asara ta hauka idan ka zama cewar kai kana kallon yaren Turanci a matsayin shine ilimi, wanda yake jin Turanci shine mai ilimi, wanda baya jin Turanci shine mara ilimi. Magana ta gaskiya, ka taɓe, ba ka cika ɗan arewa ba, saboda duk ɗan arewan da yake ɗaukar yaren Turanci a matsayin ilimi, to ta tabbata cewar bai ma san me ake nufi da ilimi ba. Jama'a, iyayenmu da kakanninmu, duk abubuwan da aka yi a baya da fasaha, har yanzu za a ga ba masu boko ko kuma masu jin Turanci ko wanda suka ƙurewa boko gudu su ne masu basira, ko kuma su ne masu fasaha, ko kuma su ne masu ilimi ba. Ilimi daban, boko daban. Ai to ba boko ba, ya take da suna, Turanci daban. Turanci yare ne na wa'insu mutane, shi kuma fasaha da hikima da waye Allah ne yake ba da ita. Jama'a, abin da Dauda Kahutu Rarara yake yi, mutane suka mai ca a kansa, ciki ma har da shi Davidon, duk da ya duba ya ga abin da kuke jifan Dauda Kahutu Rarara da shi cewar ba shi da ilimi. Na yi imani da Allah, kashi 90 cikin 100 wa'inda mutanen da suke kalubalantar Dauda Kahutu Rarara ba shi da ilimi, billahi allazi la ilaha illa huwa ya fi su ilimi. Ilimi dai wanda ake kira ilimi, wala ya fi su ilimi. Amma abin da suka ɗauka su ilimi daban, wanda yake jin yaren Turanci shine mai ilimi, wanda baya jin yaren Turanci shine mara ilimi. Jama'a, har yanzu har gobe kashi 80 na 'yan arewacin Najeriya ba sa jin Turanci, ba sa fahimtar Turanci. Kashi 20 ne suke iya yin Turanci kuma suke magana da Turanci. Dan Turanci ba yaren uwar kowa bane, yaren uwar arna ne can Yahudawa, can Turawan Amerika da waye su Ingila su waye. Amma mu nan Afirka, Kowa da yarensa, Bayarabe daban, yarensa daban, Nyamuri daban, kaza da kaza da kaza da kaza. Amma zaka ga ana akwai mutum da baya jin Turanci amma yana da ilimi. A ta yadda za ku gane cewa Turanci ba shine ilimi ba, ilimi daban. Za a ga profesan da yake koyawa a jami'a, wani bai san abin da ya shafi harkar likitanci ba, wani bai san harkar gona ba, wani bai san harkar gini ba, wani bai san harkar abubuwan yau da gobe ba, wani bai san harkar siyasa ba. Amma za ga ilimin daban, yaren daban. Ilimi yare ba shi da alaka da wani ilimi. Ya kamata ku gane cewar wannan abin da kuke cewa Rarara ba shi da ilimi, ku baya jin Turanci, shine yake nuna tsintsar jahilcin da yake damun ku. Ku ba ku ne kuke ƙara tambayar kan kuke. Duk mutumin da kaji ya ce Rarara ba shi da ilimi saboda baya jin Turanci, to kar in yana neman jahili kai ya tafi neman kowa. Wallahi ya tambayi kansa, shine jahili na farko wanda bai san me ake nufi ma da ilimi ba. Ilimi daban, yare daban. Don haka wannan shine, Allah ya sa mu dace.